Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Ƙasaita, yanzu ko za mu ci gaba. Yasmin, idan na ce miki ga abin da ya haɗa mu ni da mahaifina, na yi miki ƙarya. Ni dai an wayi gari ranar wata Juma'a mun je masallaci Juma'a, na ga mai martaba bai damu da ni ba kamar yadda yake yi mana a baya ba. Da aka tashi na je na gaishe shi, sai bai amsa mana ba. Ban damu ba saboda na yi tunanin jama'a ce ta sa suka yi masa yawa ya sa yi haka. Saboda haka na yanke shawarar bin sa gida domin yi masa gaisuwa ta musamman. Ina shiga fada sai cewa ya in fita. Amma a lokacin na yi zaton ɗan wasa ne a tsakanina da mahaifina. Amma ina, sai na fahimci al'amarin ba haka yake ba. Jama'a suka saka baki, amma lamarin sai ƙara jagulgulewa ma yayi. Ya koma ya zauna sosai tare da janyo ni jikinsa. Yau lamarin ya yi zafi Yasmin, saboda yau mai martaba ya ce na fitar masa daga gida. Komai ke cikin gidana bai ce na ɗauka ba face suturinmu. Sai kuwa motar da Waziri ya baki. Ya gyara ya janyo mukulli daga aljihunsa. Kin ga waɗannan mukullin? Waziri ne ya bani su. Wai gida ne gare shi a Sultan Road, Kaduna. Ya ce na je can na zauna tare da ke. Yasmin, kunyarki ta hana ni shigowa inda kike da tunanin kada in gaya miki hakan ya sa ki guje ni. Na san hankalina ya tashi matuƙa, ko ma in ce yana cikin tashi, amma rabuwata da ke ya fi mini tsanani a cikin rayuwata fiye da wannan. Saboda yanzu al'amura ya zo da ɗan sauƙi tunda duk 'yan fada na so na, kuma har yanzu ba su goyi bayan sarki akan hukuncin da ya yanke ba. Su ma kansu suna mamakin abin da yake faruwa da shi. Dukkansu kuma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, amma al'amarin sai haƙuri domin lamarin ya fi ƙarfinsu. Ya ɗan yi shiru. Ni yanzu mama kawai nake ji a raina tunda ya ce Allah ya isa idan na shigar masa gida. Yanzu ban san yadda zan yi in dinga ganin ta ba, balle in yi sallama da ita a yanzu, saboda plan ɗina in bar ƙasar nan kawai in koma Greece shi nake ganin zai fi mun kwanciyar hankali. Na dai tunda kina tare da ni, wannan kaɗai ya ishe ni, kuma na tabbata albarkar mahaifiyata da tausayawarta za su bibiye ni, sai dai ita ma ina tausaya mata. Yanda gabana ke faɗuwa idan har ka saurara ka ji, saboda tashin hankali maganar da Yarima yake yi mani. Hawaye kuwa da ke fita a idanuna duk sun jiƙa gaban rigata. Jin har ya gama amma ban yi magana ba, shi yasa na ga ya ɗago kaina, sai na ga ya yi murmushi mai haɗe da takaici. Yasmin, kada ki tayar da hankalinki, koma kada komai ya ƙara yin tsanani. Ki tuna dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Yanzu yaushe ya ce ka tashi? Gobe. Yau fa har wajen manyan shi muka je, amma cewa ya muddin azahar ta yi gobe in har ban tashi ba, duk abin da ya faru da ni ne na ja. Mama ta san da hakan? Eh, na aika mata da Waziri, sannan na yi mata waya. Ta ce in tashi kada ya wulaƙanta na gaban jama'a. Yasmin, na rasa abin da yake mini daɗi a rayuwata. Ni yanzu ya ma zan yi ne gabaki ɗaya. Cikin ƙarfin hali na tashi zaune, na kalle shi sosai, wanda taimakon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya yi min tasiri ya sa ban rikice ba. Bisa koyarwa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da ke cewa cikin littafinsa mai tsarki, fa inna ma usri yusra, ma'ana dukkan tsanani yana tare da sauƙi. To yanzu ke wacce shawara kike ganin ta dace da mu a yanzu? Mu bar ƙasar ko kuwa? Saboda ni abin kunya ne a gare ni. Sam baka tare da abin kunya har abada. A shawarata ka bi maganar Waziri, ka zauna a Kaduna. Kana jin me ke faruwa, sannan duk ranar da mahaifiyarka ta so ganinka za ta zo har inda kake ta ganka. Yanzu tashi za ka yi mu kwashe duk kayanmu tun yanzu. Muna da motoci a hannunmu kafin gobe a ƙwace. Kada mu gaya wa yaranmu abin da ake ciki, mu ce musu tafiya ce kawai ta kama mu. Shekara ɗaya za mu yi mu je mu dawo kawai. Yanzu kuma ka tado direbobinmu su kai mana kayanmu Kaduna tun cikin daren nan, ina ganin shine kawai zai zama marfa asirinmu. Haka za a yi, tashi ki kirawo jakadiya, ki gaya mata komai, ta taimaka miki ki haɗa kayanki da naki da na amma. Kayan sawa kawai sai kayan kwalliyarki, amma na jiki sarƙoƙi daga su kada ki taɓa musu komai, kin ji ko? Kafin mu gama Ni ma na gama haɗa nawa, kin ji? Na ce to, na faɗa a sanyaye. Na tashi na tafi, wanda har na kai bakin ƙofa na ji ya sake kiran ki sunana. Na juyo, ina jira ka raka ni, dare yayi. Jakadiya na kuka tana haɗa kayanmu banda Ammar da ke goye a bayanta. Kaɗan kaɗan kuwa ta ce, amma tare za mu tafi ko Gimbiya? Sai dai in ba ta amsa da sai abin da Yarima ya ce. Ƙarfe 4 na dare mun gama komai, har direbobi sun tafi da kayanmu. Abin da ya rage duniyarmu da 'yan kayan da za mu sa da safe ne. Gari na wayewa tun wajen ƙarfe 8 gidanmu ya ruɗe da kukan sallama. Mun yi wannan dabarar ne ta barin gida tun safe domin mu samu a kai mu cikin motar gidan nan, tare da tawa motar da Waziri ya bani. Ƙarfe 9:30 muna falon Daddy yana yi mana nasihohi tare da yi mana alkawarin za su yi bakin ƙoƙarinsu su binciko abin da yake faruwa. Sannan yi mana alkawarin kai mana ziyara, ya kawo addu'o'i ya ba mu, ya ce mu dage sosai da yinsu, kada mu yi wasa da su. Cikin ikon Allah, Allah zai taimake mu kuma ya bayyana mana gaskiyar abin da yake ɓoye. Mami ma haka taitai mana ita da Anti Salwa, sannan suka yi mana alkawarin za su zo cikin sati na sama domin ganin inda muka koma. Suka yi mana nasiha akan mu zauna lafiya da juna, kada mu kuskura mu baiwa wasu fuska su shiga tsakaninmu, sannan kada mu yarda wannan abin da ya faru ya kawo mana raini a tsakaninmu. Haka dai muka rabu, kamar in ce ba zan je ba, amma ganin yadda Yarima ya zama cikin ƙanƙanin lokaci ya sa na tausaya masa, na ji ba zan iya cewa ba zan bi shi ba. Sai da muka wuce garin Fambeguwa cikin wani ɗan daji, sai muka hango motar jeep baƙa da wata ruwan shanshan bale Honda Accord. Wasu mutane suna ɗaga mana hannu, dalilin ganinmu kuwa direbanmu ne yake faɗa mana, shi ne har ya ja mu. Yarima ya ce ya sauke gilashin mu gani. Sai da muka iso daidai su, sai na ji Yarima na cewa wai kamar motocin gidansu. Muna dawowa baya, mama na fitowa daga cikin jeep ɗin baƙa. Ana cewa tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, yau na amince, yau mama tamkar za ta mayar da Yarima cikin cikinta haka take ji. Tun kuwa da ta karɓi Ammar bata miƙo min shi ba, ta saba shi a kafaɗarta suka dinga hirarsu ta abin da yake faruwa. Ƙarshe dai mama ta ce mu dawo motar ta mu bayar a mayarwa da sarki tasa motar. A motar mama muka isa har garin Kaduna, unguwar Sultan Road. Ko awa ɗaya ba mu yi ba da zuwa, muka ji ana ta odar mota a gate ɗinmu. Ɗaya daga cikin direbobin da suka kawo mu ya je ya buɗe. Ana buɗewa muka ga jeep ita ma baƙa ta doso kai. Joseph wanda direban Daddy ne shi muka gani. Ya zo ya durƙusa ya gaishe mu da mu da mama da Yarima. Sannan ya miƙa wa Yarima mukullin da ke hannunsa. Dama Alhaji ne ce in biyo ku a baya in kawo maka wannan. Tirela kuwa kayanku ne a ciki. A juye a ba mu ita mu koma da ita. Ya ce kuma idan kuna buƙatar wasu abubuwan ku gaya masa, sannan ko kuma ku gaya min in koma in sanar da shi. A nan ne na ji mama ta yi magana. Ka ce an gode, amma masu aiki har na tanadar masu su, har da mai gadi ma duk na tanadar musu, mota ma na tanadar musu, amma tun da ya riga da ya kawo shi kenan. Tashi za a yi aiki da ita. Ta sa hannu a jaka ta miƙa masa bandir ɗin kuɗi, sannan ta ce su je su sauke kayan. Nasihohi ta dinga yi mana, sannan ta nuna mana yanayin rayuwa da kuma jajircewa da kuma irin jarabawa da yake ciki, wayanda Allah yake aikowa da bayansa wayanda yake so. Duk shi mama ta yi mana a wannan lokacin, sannan ta yi mana sallama da mu tare da cewa duk lokacin da ta so ganin mu za ta zo. Sannan duk abin da ya shige mana duhu ga waya nan mu buga mata mu sanar da ita. Ban taɓa ganin kukan Yarima na gaskiya ba sai yau. Yau har sai da na ji jikina ya yi matuƙar sanyi, da ƙyar na samu na lallashe sai ya dangana. Shi amma kukan yake yi na babu gaira babu dalili. Nan dai muka kace mai da kuka da abin ya gagare ni. Saboda son junanmu da kwanciyar hankali da ta ƙara a tsakaninmu da Yarima, babu inda yake zuwa sai gonar kajinsa da shanu da sauran dabbobin da yake kiwo. Daga can kuma ya isa fadamarsa inda yake noman rani, shi ma sai bayan sallar la'asar yake zuwa. Kafin magariba kuwa ya dawo gida kullum, mu kuwa kamar yara muke ga iyayenmu.
Sarki ne kawai har yanzu bai yaye mana abin da yake faruwa ba. Shekaru 4 kenan har da watanni 5 ba mu samu kira daga sarki ba. Yanzu haka bai san mun haifi yarinyar mu mace ba mai sunan Mama, wacce muke kiranta da suna Suhailat. Amma kuwa tuni an sa shi a makaranta. Wani abin mamaki kuma, har hutu yake zuwa Jos wajen su mami, har kuma ya isa gidan sarki ya yi kwanakinsa, amma sai dai mama ta ce ɗan ɗiyar ƙanwarta ne, wato jikanta. Mu kam Kaduna ta karɓe mu sosai, ba mu cikin wata matsala, sai ƙaruwa da muke ƙara samu kullum. Shine yanzu ana zuwa har gida ana koya mana karatun littafin addini ni da Yarima. Gashi kuma yanzu ya iya neman na kansa, wanda a da bai iya ba, sai dai sangarta shi da kuɗi aka yi da kuma nuna masa daɗin su. Yau ma Yarima na kwance akan doguwar kujera, daga shi sai singileti fara da dogon wando. Ni kuwa ina kwance wato saman jikinsa, muna ta hira ta yaushe zan je Jos, saboda na samu shekaru kenan ban samu na ziyarci gida ba. Na fahimci Yarima yanzu baya son in yi masa hirar Jos, amma ni a wajena ta zame min dole. Bai kai ga bani amsa ba muka ji sallama. Na ɗanyi gaggawar tashi zaune, sannan na ce a shigo. Sa'a mai rainon Suhailat ce ta shigo, ɗauke da Suhailat, yarinyar da ta shekara 1 da watanni 4 kenan. Da durƙusa har ƙasa sannan ta ce, an yi baƙuwa ne tana waje. Na tambaye ta sunan baƙuwar domin ban san daga ina baƙuwar take ba. Amma ta ce min an ce baƙuwar ta ce daga Jos take. Nan take Yarima ya ɓata rai, ki ce mata ta koma can Jos ɗin, nan gidan duk 'yan Kaduna ne, babu 'yan Jos a cikinsa. A'a, ka yi haƙuri Yarima. Ya juyo da saurin gaske ya kira sunana. A yi haƙuri, kuskure ne. Je ki ce ta shigo. Ta tashi ta fita. Kafin ta shigo na yi saurin miƙa masa doguwar rigarsa ta shan iska. Ya karɓa tare da yi mini ƙorafin kada in ƙara kiransa da suna Yarima, baya so. Shi ba Yarima ba ne ba, in daina kiransa. Wata fuska na gani wacce da gani na san fuskar, sai dai ganin ta yi mini tsufa, ta rame, ko in ce ma ta tsoke, ko tsokar fuska babu a jikinta. Dattijuwar da ta shigo ta zauna a ƙasa tana gaishe mu. Sannu inna, amma ban gane ki ba. Na so dai in gane fuskarki amma abin ya gagara. Sai na ji ta saka kuka tana cewa ai dama na san da wuya ki iya gane ni gimbiya. Ni ce jakadiya. Kafin ta ƙarasa, da gani har Yarima mun miƙe tsaye tare da kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar haɗin baki muka ƙara cewa jakadiya, me yasa me ki haka? Ai gimbiya, Allah ya yi da raguwar shan ruwana a nan gaba. Da tuni sai dai in kun tono ni ku ce Allah ya ji ƙana. Yanzu mu ai mulkin kama karya ake yi mana a garin Jos saboda azzalumin sarkin da aka baiwa sarauta. Wace sarauta kike magana? Wa aka bawa sarautar? Yarima ya tambaye ta. Wani ne wai shi Abdurrahman, wai ɗan sarki ne. Shine yanzu duk abin da ake yi sama da shekara 3 duk ba ku da labari ashe? Ba mu da labari, wajen wa za mu ji tunda mu mun riga mun bar muku jihar. Wajen mama mana. In ta zo mu ba ta gaya mana komai, ni kuma ko na je Jos ba na zuwa ko ina sai gidanmu. Kin ga kuwa ba za mu taɓa samun labarin abin da yake faruwa ba. Ai abin babu daɗin faɗa. Kin gan mu nan, jiya muka gudu daga gidan yari. Wahalar duniya ta ishe mu. Mun rasa yadda za mu yi. Ta yi maganar tana fashewa da kuka. Ke har da fyaɗe an yi mini tsofai tsofai da ni da kike gani na. Ke yanzu dai Allah ya yi mana masifa kawai. Ina su Mansura suke? Na tambaye ta cikin sigar tashin hankali. Dukkansu sun gudu. Duk waɗanda kika sani sun gudu, maza da mata, saboda kamo su kawai aka dinga yi ana yi musu fyaɗe babu ƙaƙƙautawa. Kullum maza kuma a kai wa shugaban nasu ya yadda ya so da su, shi kuma aikinsa kenan amfani da maza 'yan uwansa. Gimbiya, ƙartin mutane ya zo da su, su ne dogarawansa, sun kai su 200, banda 'yan iskan 'yan mata da ya kwaso. Ta sake fashewa da kuka yayin da ta kai nan a zancenta. Dole ne in neme ku in sanar da ku yanda ƙasar ku ta koma. Ku yi mana arziki, ku je ku taimaka wa al'ummar ku. Ina mai martaba yake ke irin wannan kafircin a cikin garinsa? Yarima ya tambaya. Yana nan, ai ya riga ya tsafe shi, sai yanda ya ga damar yi da shi haka yake yi. Waziri da manyan mabiyansa fa an nemi su ga baki ɗaya an rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muka faɗa cikin haɗin baki. Yanzu su waye kusa da sarki? Wasu ne ya kawo ya zuba masa kai, bacin su Ahmad fa da ƙila ma an gama da su mama. To su ke tsaye akan iyayensu, duk sun ajiye Karatunsu sun zama masu gadin iyaye. Yanzu ke ya aka yi kika gane gidan nan har kika zo? Gidan su Gimbiya na je na samu gadin su, shine ya yi mini kwatancen nan gidan, shine ban yi ƙasa a gwiwa ba, na wanko ƙafata na nufo nan domin in nemi ceto daga gare ku. An dai taɓa jin labarin kuna 'yar takun saƙa da sarki, har ma na ce wa Gimbiya ta tashi tsaye. Sa hannu aka yi muku kai da mahaifinka. Me ya sa hannu kuma? Zuwa suka yi mugayen matsafa suka yi muku ɓaraku tsakaninku. Allah ya kiyaye. Yanzu ki tashi ki yi tafiyarki. Ni yanzu hankalina a kwance yake, ni da iyalina. Saboda haka ba na fatan abin da zai zo ya ɗaga mun hankali da lissafi. Sarauta kuma Allah ya taya shi riƙonta, amma ni yanzu ko ma sha'awarta ba na yi, ballantana in ji ina son ta. Amma Allah ya ja da ranka, ka yi kuskure babba, saboda iyayenka na cikin bala'i. Amma sai ka ce kai babu ruwanka. Yanzu haka sarki ya auri matar nan uwar shi wanda aka naɗa ɗin. Sai fa yanda ta yi da shi. Mama kuwa in za ta fita sai dai ta fita ta ƙofar nan ɓoyayya, ta je duk inda take so ta je ta dawo. Ban yarda ba, saboda da mama ta daɗe da gaya mu. Kin ga tashi ki tafi. Wani dan Allah dan Annabi ka duba maganarta. Ya daka mata wata uwa tsawa ya ce, ki tashi ki fita na ce ko? Tana fita na bita na je na tara masu aikinmu. Masu kunne na kada su sake su faɗa cewa akwai baƙuwa a cikin gidan nan. Na bata ɗaki, na ɗiba mata sabulu, sannan na bayar a sayo mata kayan sakawa waɗanda za su yi daidai da shekarunta. Satin Jakadiya 6 kenan a gidanmu, ta yi kyau, ta yi ƙalau da ita, ta mayar da jikinta kamar ba ita ba. Yanzu abin ya rage ƙoƙarin shawo kan Yarima. Jakadiya ce ta ce mini babu wata hanyar da za mu shawo kan shi illa mu jira zuwa mama. Idan har muka samu mama ta gaya masa halin da ake ciki da bakinta, watakila ya amince ya tashi tsaye ya nema wa al'ummar da ke ƙarƙashin mulkin mahaifinsa 'yanci. Ikon Allah. Yau kuwa safiyar Laraba sai ga mama ta zo. Ganin ta sake lafiya ƙalau kamar yadda take yi mana kenan, ta nuna ba a cikin wata matsala take ba. Dalili ne ma ya sa na ɗan tambaye ta ina su Mansura da Jakadiya, sai na ji mama ta ce lafiyar su ƙalau. Kan ganin ba ta da niyyar cewa komai ya sa na aika ɗaya daga cikin masu aikina na ce ta kira min baƙuwan nan. Shigowar Jakadiya ta yi daidai da daga gwangwanin lemon da mama ta yi. A madadin ta ci gaba da sha sai aka samu akasin hakan saboda firgita da ta yi. Gaskiya dai ta bayyana daga bakin mama, wanda mama har da kukanta take faɗar wasu abubuwan waɗanda baki ba zai iya faɗa ba. Hankalin Yarima kam ya tashi cikin sakan ɗaya, jinin sarautar tasa ya shiga gudana a cikin jinin jikinsa saboda har wata rawar jiki na ga yana yi. Sai da na nisa ya kai sau 7 sannan ya miƙe yana cewa, zan je sai na kashe su ga baki ɗayansu. Mama ta yi saurin riƙe shi tare da zaunar da shi, ta koma ta zauna ita ma. Ya dube ta ya ce, ina nan zuwa da bindiga ta, duk sai na kashe su. Mama ta yi murmushi sannan ta yi kirarin su irin nasu na manya. Shine ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Amma ai Yarima, duk yanda kake tunanin mutanen nan sun riga sun wuce zatonka. Abin da ya kamata mu yi kawai shine mu ma mu dage da roƙon Allah babu dare kuma babu rana. Na farko Jakadiya, kin fi mu sanin hanyoyin da za a bi a karyawa sarki abin da yake cikinsa. Nan take na ji Yarima ya ce, akwai wasu addu'o'i da ayoyi ina da su na karya sammu ko wani mugun baki idan aka yi wa mutum. Banda ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana tare da koyar da yadda za mu aikata su. Zan sa a yi saukar Alƙur'ani mai girma ta tsawon sati 7, wanda kowanne daga ciki za a tofa a ruwa a yarfa wa wanda ake tunanin an yi masa sammu. Babu wata hanya da za mu bi illa wannan. Sannan mu duka mu dinga tashi cikin dare muna gudanar da wata nafila domin neman taimakon Ubangiji da kuma wacce Allah ya hore mana ya ba mu ikon yi. In za mu iya kuma mu ma mu yi sauka da kanmu, sannan mu haɗa da sauran addu'o'in karya sihiri. Nafila ce raka'a 4, kowace nafila da ayatul kursi ƙafa 7 ake yin ta, dukkan su bayin kowa ya samu ya dinga yin haka. Yayi maganar yana kallon mama. Sannan ya ce, bayan mun idar sai mu karanta wannan addu'ar, wallahu galibun ala amri walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Idan mun sallame sai mu karanta wannan addu'ar sau 7. Cikin bakin bayanin maganin sammu, wato yadda za a bi a karya sihiri Ko wani mugun aljani mai taurin kai. Idan aka yi wa'annan addu'o'i, cikin ikon Allah da huwacewarsa, za a samu mafita ba tare da an sha wahala ba. Allahu akbar! Yau ba wanda bai yi wa mai martaba kuka ba. Shi da ɗansa Yarima wanda suka samu shekara ta 5 ba su ga juna ba. Gaban bainar jama'a mai martaba Sarki Ja'afar ya runguma ɗansa wanda ya ɗauki sama da mintuna 10, ya ɗago shi ya kalle shi cikin tsananin so da ƙauna, ya kuma mayar da shi jikinsa ya kwanta. Daga baya ne yake tambayar ina jikansa, amma yaro ɗan shekara 5 da watanni 4, amma har ya zama ɗan saurayi saboda girman jiki da yake da shi irin nasu na 'ya'yan aji botas. Bayan ya gan shi ne aka miƙa masa Suhailat. Abin ka ga rashin sani, ta ƙi zuwa wajen sarki kwata-kwata. Da yake Allah ya sa ta yi saurin tafiya, da gudunta ta iso wajena, ta riƙe ni gam tana nuna mana mai martaba alamun rashin sani. Hankalin mai martaba ya dawo jikinsa sosai saboda duk ya bi ya ruɗe wajen neman su Waziri. To aikin da ya rage wa Yarima kenan, neman dattawan ƙwarai da suka rufa masa asiri a lokacin da yake neman ya hallaka. Bayan komai ya lafa ne muka ɗauko hanyar dawowa Kaduna. A hanyar ne na ji zazzaɓi ya saukar mini. Gashi ko mun isa gida Yarima ba zama zai yi ba, zai tafi yawon neman su Waziri ne. Wannan shine dalilin da yasa muna isowa Kaduna na ce masa mu biya asibiti in ga likita, saboda zazzaɓin da yake rufe ni cikin ƙanƙanin lokaci, wanda ni na san hayaniya ce kawai ta haifar min da shi. Ina zaune a mota da yara da mai rainonsa a baya, ni kuwa ina mazaunin kusa da direba, ina jiran in ga inda Yarima zai fito saboda ba zan iya zirga-zirga cikin asibitin Arewa Clinic ba. Ganin shi ya taho yana washe baki kamar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna yasa na ƙura masa ido, duk da na san yau farin ciki yake yi, sai da ya iso inda nake. Buɗe motar ya yi, sannan na ga ya ɗora fuskarsa. Ni dai ban ce da shi komai ba, amma ina mamakin ganinsa hannu biyu da wata 'yar farar takarda a hannunsa. Abin da yasa ban yi magana ba, tunanin ko biyawa za su yi kemis su siya min magani. Amma har muka wuce inda ya kamata a ce an tsaya an sai maganin, bai tsaya ba. Ɗaki na nufa kai na tsaye saboda yadda nake rawar sanyi, zazzaɓi yana neman kada ni. Ina kwance Yarima ya shigo ya zauna kusa da ni. "Tashi ki karɓi," amma na yi saurin tashi na karɓa saboda ganewa idanuna abin da yake cikin takardar. Positive pregnancy test ɗin da aka yi mini ya bayar. Na ga an rubuta a jikin takardar. Na yi saurin dafe cikina. "Ciki kuma? Haba dan Allah," ya harare ni. "To me kike nufi? Haba Yarima, ciki fa yanzu fa. Kina kokonto ne to ko me? Haba, gani ne yaushe yaushe na haihu dan Allah. Ko kina nufin ciki ɗaya yayi kaɗan ne a sake wani?" Magana cikin yanayi na zolaya. Share shi ne, ban ce komai ba dan na lura neman magana yake yi. Ganin yana neman ya rikice min yasa na ce, "Tuba nake yi ranka ya daɗe, a gafarce ni." "A'a, ai gwanda dai kawai in biki a yanda kike so ɗin, tunda haihuwa da ni ɗin ne ba kya so." Ban ce masa komai ba, na yi shiru. Nan dai muka shiga wata hira. Saboda rashin lafiyar jikina ya sa ba a gudu sosai da muka koma. Yau ranar celebration ce, wadda zan iya cewa rana ce ta murna ga baki ɗayanmu. Yana magana yana tuɓe rigar yana cillarwa a gefe. Gashi saman cinyoyi na zaune, ni kuwa sai dariyar kukan shagwaɓa nake zuba masa, ni a dole ya soyayya. Ya saurin sumbatar bakina ta halin da ni mai karatu ba zan iya sambaɗo muku ba. A hankali ya ce, "Yasmin, na gode miki da kika taimaka mini da rayuwa mai kyau ingantacciya, gashi kina haifa mini ingantattun yara kamar ki, na gode wa Allah da ya bani ka." Murya Ammar ce ta nufo ɗakinmu, da gudu yake tahowa yana kiran "Daddy, kayi baƙi masu kayan sojoji, ga su can a gate suna tsaye." Cikin gaggawa ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin mayar da rigarsa jikinsa, ni kuwa dariyar ƙeta kawai nake yi daga kwance. Har Ammar ya shigo, amma riga ta ƙi sanyuwa a jikin dadinsa. Dan ma Allah ya taimaka da wandonsa da an yi abin kunya. Ammar na shigowa sai na ji yana cewa, "Tsaya Daddy, kada ka sa riga." Yarima ya yi tsaye da riga a hannu. "Daddy, tsugunna ka gani." Yarima ya tsuguna, Ammar ya taɓa damtsen cinyar hannun Yarima. "Wai Daddy, ka ajiye cuka, ka fita a haka, kai ma soja ne, suna ganin ka za su ji tsoron ka. Za ka yi, amma daga yau tsoka ake ciya ba tsoka ba." Ya faɗa yana dafa kafaɗar yara. "Amma ba yanzu za ka yi wannan ɗin ba ko? Sai kana cin abinci sannan za ka yi irin wannan abun."
Ya faɗa wa Ammar yana nuna masa ƙwanjinsa. Nan dai da ya ishe ni na ce, kai fita ka ba wa mutane waje, duk ka bi ka cika mutane kunne da surutu. Ba sallama ba da irin wannan surutun naka. Fita mana, kana ji na ko? Ya juya tare da cewa, ki yi haƙuri mama. Ya fita. Na taso na ja kunnen Yarima. Kai ma ba na hana ka biye wa surutun Ammar ba, wata rana sai ya baka kunya a gaban jama'a wallahi. Sorry mama. Na ƙara shan kudu, na juya jin ya kira ni da suna mama. Janyo ne ya jikinsa yana faɗin, don Allah ki haƙuri kin ji mama? Ya faɗa yana karye murya kamar yadda Ammar ke yi. To je ka, an yi haƙurin, kada a daɗe a zo a bani magani in sha. Paracetamol ne kawai za ki sha, bari in ɗauko miki. Ni dai gaskiya mai ƙarfin wanda zai hana komai zama cikina, kada ki damu. Ba mantawa na yi ba. Kin ga ko Ammar ya ce zan iya faɗa da sojoji. Kin ga kuwa kyau na a ce ciki bibbi nake baki. Yana tsare ni da ido ne kuma na ture shi. Ni dai je ka dan Allah. Ya yi dariya ya saka riga ya fice daga ɗakin. Sai da 11 na dare ta wuce sannan ya dawo. Da ganinsa kuwa a matuƙar gajiye yake, ya zauna a kusa da ni yana cewa wash. Na kalle shi na ce sannu, ke dai bari wallahi na gaji sosai. Taso mu je ɗaki, dama dai kai ake jira. Bari in ɗan watsa ruwa tukunna in ji sanyi. Abincin fa zan ci, bari dai in samu kaina tukunna. Bayan ya fito ne yake bani labarin cewa wajen su sarkin ƙarya Abdurrahman ya je, saboda ya sa a tuhume shi inda ya kai su Waziri. Da ƙyar ya faɗa, shi ma gani yayi za a kashe shi a banza, shi ne ya sanar da shi inda suke. Na girgiza kaina tare da matsowa irin na mai ɗokin a gaya masa abu ɗin nan na ce, suna babban gidan yarin Lagos. Ƙirƙiri prison ya sa aka kai su? To ya za a yi yanzu? Sai gobe za mu je a taho da su. Kai Allah dai wadaran naka ya lalace wannan mutumi an yi mugu wallahi. Na faɗa ina ƙara tsare Yarima da ido. Haka dai muka dinga tattaunawa har muka kwanta. NTA Kaduna, gidan talabijin na ƙasa, shi muke kallo, inda muka ga su Yarima na saukowa daga jirgi da su Waziri a bayan shi. Sun kai su 30, dukkansu kamar za su kife ƙasa saboda rama. Ga tsufa ga yunwa, amma kaya ne kawai masu kyau a jikinsu, gashi sun sha aski. Jakadiya kuwa sai kuka take yi, wai tunanin wahalar da suka sha kawai take yi. Wata ɗaya kenan da sati 3 da dawowar su Waziri, wanda ya yi daidai da yau aka yanke wasu Abdurrahman da yayarsa Hadiza da uwarsa Asabe da sauran muƙarrabansu hukunci da babbar kotun jiha ta yi, wacce ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari, saboda bincike ya nuna Abdurrahman da mabiyansa an kama su da laifin fyaɗe, aika-aika da kuma alfasha irin ta neman maza, sannan bugu da ƙari ga shaye-shaye da kisan kai. Ga shi dama wai sana'ar shi ce fasaƙorin makamai. Hajiya Asabe uwarsu kuwa an kama ta da laifin yin zina kafin ta yi aure, da ta yi kuma ta shigo da wani namiji a cikin gida. Tuhumar ƙarshe kuma ta tabbatar da cewa su Abdurrahman ba 'ya'yan sarki ba ne ba, sakamakon faɗi da ta yi da bakinta bayan ta ji matsa da bu su jikinta ƙauraye la'asar kenan. Hadiza kuwa zaman kanta take yi a yanzu haka, banda gidanta da ta mayar matattarar 'yan duniya, banda bin bokaye da take yi, wanda ya bayar da tabbacin har makabarta an taɓa kama ta tana tonon wani sashi na jikin mamata. Wa iyazu billahi. Allah ka sa mu cika da imani, ka kiyashe mu sharrin zuciya. An yi an gama sai rigima ta dawo kan Yarima, wanda aka zaɓa a matsayin shi zai hau kan karagar sarauta, amma ya ƙiya, ya ce shi da Jos har abada. Wannan al'amari ba ƙaramin tayar da hankalin jama'a ya yi ba, har ya zamana har garin Kaduna sun biyo shi, tun da kullum ma samun baƙi 'yan baiwa Yarima haƙuri ake yi. Amma fa ya turje ce shi fa bai san zance ba. Ya kuwa manyan baƙi ne da mu, wato ƙungiyar su Waziri, amma Yarima ya murje idanunsa ya ce yaƙi. Da na je gaishe su suka dinga roƙona akan in ja hankalinsa nuna masa mahimmancin mutanen da za su zauna a ƙarƙashinsa. Na bi su da kalmar to kawai, amma na san ba zan iya tunkarar Yarima da wannan maganar ba. Da su Daɗi suka zo tare da Mami, amma sai ya ce musu insha Allahu zai yi. Su ba shi lokaci ya samu ya yi tunani tukunna. Amma suna tafiya ya ce shi samfa kunyarsu ce ta sa ya kasa yi musu musu. To ni kuwa Dama da na ɗauko hanyar yi masa maganar, kallo ɗaya yake yi mini in yi shiru. Wani lokacin ma har a samu la'adar cewa ba ni da hankali. Sarki Jafar Sada ne yau da kansa da kuma iyalansa baki ɗaya a gidanmu. Mama Hajiya Kilishi da kuma Ahmad, Yaya Salma, Saudat da Idris. Sarki ya yi gyaran murya da dukkaninmu sai da muka nutsu, sannan ya soma magana cikin taushin harshe. Faisal, ɗana da na fi so. Da farko zan fara da roƙon Allah ya raya maka zuriyarka, ya kuma yi maka albarka, ya maka sakayya da aljanna Firdausu maɗaukakiya. Faisal, sanin kanka ne babu mai raba ni da kai sai Ubangijin da ya halicce ni. Amma akasi ya faru tsakanina da kai ta sanadiyyar yaudarar da aka fara yi mini ta hanyar gaya mani aibinka da kuma illolinka. Ban yarda ba da farko, sai da aka kawo mini shaida ta zahiri na gani. Ya buɗe wata ambulan ya miƙa wa Yarima kaset da wasu hotuna. Duba ka gani, ya ajiye. Ban kawo wa raina komai ba, ta haka ta fara yaudara ta, ganin raina ya ɓaci matuƙa har na ɗan yi fushi kwanaki da kai. Ai sai wannan hanyar ta ba shi damar shigo da abubuwan da na san sun daɗe yana tanadar su. Magana dai ni ke son ta wuce, a taƙaice ina neman a yi haƙuri akan dukkan abubuwan da suka wuce a baya. A tari gaba, a kiyaye. Ko kana da maganar da za ka faɗa? Baba, ni ban ce ka yi mini laifi ba, ni ban riƙe kowa a cikin raina ba, ni dai na yi kokawar ƙwato maku ‘yanci ne domin Allah kuma da matsayinku na iyayena, amma ba don na hau karagar mulki ba. Na gode ƙwarai da kyautar da ka yi mini da nuna ƙauna a gare ni, amma na bar wa ɗaya daga cikin ƙannena, ai su ma sun girma kuma jininka ne su, amma ni Kaduna zan ci gaba da zama. Ya miƙe ya je ya tsugunna ya kai gwiwa, amma idan na ɓata muku rai don Allah ku yi haƙuri. Ya miƙe ya shiga cikin gida. Falon ya yi shiru har tsayin mintuna masu tsayi, aka rasa wanda zai ce ƙala. Can sarki ya numfasa. Yasmin, Hajiya Mariya, Hajiya Kilishi, aikinku ne wannan. Ku shawo kan ɗanku, ke kuma ki shawo kan mijinki, ko ma in ce aikinki ne ma ba nasu ba. Yasmin, ki taimaka ki shawo mana kan mijinki, ya taimaki jama'ar da suke ƙarƙashina. Ya zo ya mulke su domin da shi kaɗai na fi yadda. Ba ni da damar yin gaddama ga mahaifin mijina. A hankali na ce, to za a yi insha Allahu. Ni kuwa har hanta ciki na sai da ta kaɗa. Daga nan kuwa aka ci gaba da yar hirarraki. Jin falon ya kaure da surutu ya sa Yarima ya shigo, shi ma ya zauna, aka ci gaba da hirarraki da shi. Sai da suka ci abincin ranar mu sannan suka tafi, mu kuwa rakiya har mota. Yau an samu shiga, bayan mun dawo hirar mu kawai muka ci gaba da yi har ya tafi gona. Bayan mun shiga ɗaki ne har ma mun yi niyyar kwanciya kenan, na gama duk wata hira ta da zan yi. Na ɗauko Novella Glide ɗina ina shafawa a jikina domin jikina ya ɗau ƙamshi ga baki ɗaya. Gefen gado na zauna, amma gabana ke ta wani irin mummunar faɗuwa saboda maganar da nake son na furta masa da bakina. Ban kashe fitila ba, na hayo kan gadon na zauna kusa da shi. Na kallon sa. Roban man ƙamshin jiki tana hannuna, sai kuwa kaɗawa take yi da alama jikina ke rawa. Sai da na karanta addu'o'in samun nasara sannan na ambaci sunansa. Sannan na dube shi. Honey, na kira sunansa a sanyaye. Ina jin ki sweetie na, ya aka yi? Ya faɗa har da ɗora hannunsa a saman cinyata. Magana nake so mu yi da kai mai matuƙar muhimmanci. Ina jin ki. In kuma so ake yi in kira wani ciki shikenan, to ba manta ba. Ya faɗa har da ɗan taɓa mini gefen cikina. Na yi murmushi da yake haɗe da fargaba. Wani maganar sarau wata tsawa ya daka mani. Ba ni ba, na yi imani mai gadi ma kansa sai da ya tsorata saboda jin sautin da ya furta mai matuƙar firgitarwa. Masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.